Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 11. Tashi ya yi tsaye. Za ka ji sammaci a kotu, sai ka yi duk waɗannan bayanan a can. Ka saurari sammaci. Ni na maka alƙawarin ƙwata mata 'yanci insha Allah. Duk wani abu da kake gadara da shi ba zai yi aiki ba, don na sha gaban tunaninka. Don girman Allah kai musulmi ne, ni ma haka. Wallahi wallahi billahillazi la ilaha illa huwa ni ba fasiki ba ne. Wallahi ban taɓa zina ba. Ranar ma wallahi ƙaddara ce ya sa hakan ya faru. Wallahi ba halina ba ne, ka yarda da ni. Ba na aikata hakan. Kuma daga ranar ban sake ba wallahi. Abdulmajid kam kama hanyar fita ya yi bai ko saurare sa ba. Cikin zafin nama da tashin hankali ya yi saurin riƙe ƙafar wandon Abdulmajid. Please malam, kar ka ɓata min kaya. Ka sake ni don Allah. Ka saurare ni ko na minti ɗaya ne. Ka ban adires na gidanku don Allah. Wallahi zan nemi gafararta, ni aurenta ma zan yi, ko don na share mata hawayen da na sa ta zubar. Na san tabbas na sa ta cikin mawuyacin hali da ɓacin rai, amma ina so yanzu na sa ta ta yi dariya. Abdulmajid ransa ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, wani kishi ya ji yana taso masa, ƙafarsa ya ja ya fice da sauri. Da gudu ya biyo sa ko takalmi babu a ƙafarsa. 'Yan gurin sai kallon mamaki suke yi, sai ka ce ba shi ba ne oga mai ji da kai, yana tafe yana sheƙi yana babbasarwa, amma yau wai shi ne yake ruga gudu ko takalmi babu. Motarsa ya shiga zai tayar amma sai ya ce, saboda darajar wannan yarinyar da take hannunka, na ci albarkacinka ka faɗa min inda zan nemi gafarar mahaifiyarta. Kallon Jiddatul Khairu ya yi ya tada motarsa. Har ya fara tafiya ya dawo kamar daga sama ya wurga masa wata fefa ya ce, ka same ni gobe ƙarfe 10, kuma kar ka zo min gida da sassafe. Da sauri ya ɗauki fefa ya sa aljihunsa yana ta godiya, har da sa masa albarka. Ko kula sa bai yi ba ya ja motarsa cikin ɓacin ran, wai aurenta zai yi. Babu abin da ya ba su haushi irin wannan maganar. Siyayya sosai Abdulmajid ya ma Jiddatul Khairi, tun daga kan kayan sawa, turare, takalma da su cakulet. Kafin ya kai ta gida har ta yi barci. Ajiye ta kawai ya bai ce komai ba. Kamar babu wani abin da ya faru ya yi musu sallama. Inna da Adda suna ta godiya. Ya tafi da tunani iri-iri har ya isa gida. Hamza kam ya daɗe a gun kamar wani gunki kafin ya koma ciki. Nan ma ya daɗe da suwetan a rungume yana tuna wani memory, bai san lokacin da wasu zafafan hawaye suka zubo masa ba. Kuka yake yi tsakaninsa da Allah, sai da ya mai isarsa kafin ya fita gidan. Iyayensa direct ya wuce, ya samu mahaifiyarsa zaune tana jin karatun Alƙur'ani mai girma. Da sallama ya shiga. Kallo ɗaya ta yi masa, ta san yana cikin damuwa. Rage murya ta yi ta ce, "Lafiya yaro?" Don ba ta kiran sunansa, alkunyar mutanen da. Zama ya yi ƙasa a gefenta ya sunkuyar da kai. Ka yi magana mana yaro, lafiya? Ji ya zuciyarsa na masa ciwo, kamar za ta fito waje. Da ƙyar ya samu courage ɗin mayar mata da duk abin da ya faru. Bai ɓoye mata komai ba. Ai kuwa jikin mahaifiyarsa har rawa yake yi. Mari ta kashe shi da su masu kyau zafafa guda biyar, tana kuka. Wallahi ban haifi fasiki ba. Ban haifi ɗan da zai bar min tabo a zuri'ata ba. Wallahi babu ni babu kai. Ai dama tun shekaran da ya gabata na san kana cikin damuwa, amma ka ɓoye min halin da kake ciki. Ni fa na haife ka. Ka tashi ka bani wuri, wallahi babu ni babu kai. Tunda zaluncin naka ya kai haka, har ka iya lalata 'yar mutane. Ni dai na yafe maka, wallahi sai dai idan yarinyar nan ta ce ta yafe maka. In ba haka ba, ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma na baka daga yau zuwa rana ita yau, ka nemo ta duk inda take. Hamza jin zancen mahaifiyarsa ba ƙaramin tada mishi da hankali ya yi ba, don sai ya ga ɗazu wasa ne kuka yake yi da iya ƙarfinsa kamar yaron da aka yi wa duka. Gaba ɗaya ya zube a gun yana kuka. Mama na, don girman Allah ki tausaya min. Wallahi ni ban taɓa zina ba, kuma ba halina ba ne, ki ji tausayina. Ko abin zai zo min da sauƙi. Zan faɗa miki wata magana da ban taɓa faɗa miki ba. Zan faɗa miki abin da ya kai ni ga yin hakan ba don son raina ba. Babu wani abu da zan saurara daga gare ka. Ka tashi ka bani guri. Tana faɗin haka ta miƙe ta bar shi a gun ta yi sama. Cikin tafiya kamar na 'yan koyo da jikinsa da ko iska za ta iya yar da shi ya miƙe, ya bi bayanta. Tana zaune ta falon sama, ta buga tagumi kusa da ita ya je ya zauna, ya riƙe ƙafarta.
Don girman Allah mamana ki saurari abin da zan faɗa miki, in ya so sai ki yanke hukunci, amma wannan hukuncin da kika yanke ya yi min tsauri. Ki tausaya min a matsayinki na uwa da zan samu relief ta gunki, ki saurare ni. Ko kallonsa ba ta yi ba, cikin ɓacin rai ta ce, "Ina sauraron ka." Tun daga ranar aurensu da Shema'u da duk abin da take mishi ta sai mayar mata. Ban so kika sani ba mamana, na so na yi haƙuri, ban bijirewa umarninki ba, amma yau ya zama dole na sanar da ke. Kuka ya kuma fashewa da shi mai cin zuciya. Mama kam duk jikinta ya yi sanyi. Dama haka yake fama da yarinyar nan, amma kullum ta tambaye shi sai ya ce lafiya. Gaskiya ta shiga haƙƙinsa, shi ya sa aka ce auren haɗi bala'i ne. Ba ƙaramin tausaya masa ta yi ba, duk kuma sai ta ji babu daɗi, don ta san tabbas tana da laifi. Shi ne yaro baka taɓa mayar min da halin da kake ciki ba, in tambaye ka ka ce babu komai. Ga shi nan ai haƙurinka ya ja mana damuwa dukanmu, daga ni har kai da zuri'armu gaba ɗaya. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka, shi ma kukan yake yi na tausayin kansa da 'ya'yansa. Baba ne ya shigo ya same su a haka. Da sallama ya shigo amma babu wanda ya iya amsa masa. Da sauri ya ƙaraso ya zauna kusa da Mama yana tambayar ta ko lafiya. Cikin tashin hankali, ko wani ne ya rasu? Ku mun magana mana. Duk kun sa ni a gaba kuna ta kuka kamar wasu yara. Da ƙyar Mama ta yi ƙarfin halin dakatawa. Zan mayar maka da komai. Ka ga yanzu magariba ta yi. Zuwa dare za ka ji komai. Hamza kam gaishe da mahaifinsa ya yi musu sallama, akan daga masallaci zai wuce gida. Sanda ya yi magrib yana masallaci har aka yi isha'i, kafin ya wuce gida. Zaune suke ita da Jannat, tana kama mata gashin kanta, da sallama ya shiga. Kana kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kai, shi ma kallonta ya zai wuce. Jannat ce take ta faman miƙa masa hannu, hakan ya sa shi komawa ya ɗauke ta suka shiga ɗaki. Sanda ta yi barci kafin ya kai ta shi ma ya dawo ɗakinsa. Sai dai yanda ya ga dare haka ya ga rana. Ranar baccin ma duk satansa bai iya ya sace sa ba, haka har asuba ya yi. Wanka ya yi ya fita sallah, sai wajen ƙarfe 6 ya shigo gidan. Key ɗin motarsa kawai ya ɗauka har zai fita ya buɗe ƙofar ɗakinsu. Kana gani ka san ko sallar asuba ba ta yi ba, ta yi wani shame-shame da ita. Har bakin gadon ya tako ya zo, kallon Jannat kawai ya tsaya yana yi da take kwance jikin uwarta da nono a bakinta. Kusan minti 5 ya ƙura mata ido, kawai hawaye ya ji na zuba a idonsa. Da sauri ya fita ya koma ya yi wamin motarsa, wajen ƙarfe 8 ya bar gidan. A gaban motarsa ya ciro adires ɗin da Abdulmajid ya basa. Hanyar direct ya miƙa, bai fi tafiyar minti 30 ba ya isa unguwar mai kyau da tsari, da gidaje na sama masu kyau gwanin ban sha'awa. Daidai da adires ɗin da ya basa ya tsaya don unguwar ba ta da wani girma. Fakin ya yi a gefen gidan ya sauka ya kama knocking, amma shiru. Ya ɗan jima yana yi kafin ya ji alamar mutum. Abdulmajid ne ya buɗe don babu mai gadi a gidan. Wannan ma sa'a ya yi wayansa ya yi ƙara ya tashe shi ya ji ana buga gate. Wani kallo ya masa mai cike da alamar tambaya yana ɗan yamutsa fuska. Malam, amma na ce maka sai ƙarfe 10 shi ne za ka zo min gida da sassafe ko tashi a barci ban yi ba. Murmushin da ya fi kuka ciwo Hamza ya yi ya ce, ka yi haƙuri. Ka san mai nema wallahi da ƙyar yanzu ma na jira na kawo uwar haka. Bismillah ya yi mishi iso har falo, nan suka gaisa. Abdulmajid ya koma ciki. Wanka ya fito cikin ƙananan kaya. Ba ƙaramin kyau ya yi ba duk da ramar da ya yi. Sai ya yi haske. Kicin ya wuce ya ɗaura ruwa ya yi giretin attaruhu da albasa. Ya zuba ya sa man gyaɗa kaɗan ya yayyanka su carrot ɗinsa da green beans. Yana tsaye har ruwan ya tafasa ya zuba indomie da su carrot ɗin da su Maggi. Ya fito kusa da Hamza ya zo ya zauna. Nan Hamza ya gyaran murya ya ce, in ba za ka damu ba don Allah ina so na yi maka wasu tambayoyi ne. Hannunsa ya ɗaga alamar ina jin ka. Na ga gidan ne kamar babu kowa sai kai. Eh, gidana ne, ni kaɗai ne a gidan, ko akwai damuwa ne? Kaɗa kai ya yi alamar babu. To don Allah ko za ka kwatanta min ko ka kai ni can gidan su yarinyar don Allah, kuma ina so na san dangantakarka da ita. Cikin mamaki Abdulmajid ya ce masa, ni ne wanda za ta aura nan da kwanaki kaɗan insha Allah. Hamza ji ya gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, dan gani yake idan bai auri Adda ba to sai dai wani ikon Allah. Bai sake cewa komai ba, nan ya faɗa duniyar tunani. Abdulmajid ne ya dawo da shi da ce masa, yanzu zan karya mu je can gidan su yarinyar, bari na kawo mana abinci. Alhamdulillahi ni kam na ƙoshi na gode, sai dai ko za ka taimake ni da ruwan Lipton kawai, don rabonsa da abinci tun jiya da yamma. Hakan ko aka yi, da ƙyar ya sha rabin kofi don shi duk ya damu su tafi.
Sai wajen ƙarfe 10 suka kama hanya, bai fi tafiyar minti 20 ba suka yi. Suka shiga unguwar mai tarin mutane, babu yabo babu fallasa. Fakin suka yi dukansu su biyun. Abdulmajid ne ya fara fita, ya mishi nuni da su shiga. Da sallama suka shiga, babu kowa a tsakar gidan. Sake sallama ya yi da ƙarfinsa. Adda ce ta fito cikin hijab ɗinta brown har ƙasa, babu komai a fuskarta, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka san mai kyau ce. Da murmushinta ta ƙaraso suka gaisa, sai dai ta gan shi da wani, haka kawai ta ji zuciyarta ya buga. Bari na kawo muku abin zama. Darduma mai kyau ta kawo ta shimfiɗa musu. Shi dai banda kallonta babu abin da yake yi. Zuciyarsa ta tsananta bugawa, ga wani zufa da yake ta zuba a jikinsa. Ita kam da fara'arta suka gaisa da Uncle, suka zauna nan ta shiga gaishe da baƙon na Uncle, amma bai ma ji ba, don ya tafi duniyar tunani. Don bai ma san tana gaishe shi ba. Sanda Uncle ya taɓa sa ya ce ana gaishe ka, ita kam kallonsa kawai take yi, yanda ta ga zufa na zuba a jikinsa, kamar ba a tsakar gida suke ba. Cikin in'ina ya ce mata lafiya. Jin wani abu ta yi tun daga zuciyarta har yatsun ƙafarta. Jikinta rawa ya fara yi tana kiran Inna. Ƙwalawa Inna kira ta yi, a take a gun ta zube a sume. Da gudu Uncle ya yo kanta. Inna kam ƙarar da ta ji ne ya sa ta fitowa da sauri ta yo kanta. Shi kanshi Hamzan da a hanzarce ya taso. Uncle ne ya ɗaga ta yana jijjiga ta, yana kiran sunanta, amma shiru. Da sauri Inna ta koma ta ɗauko ruwa ta yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi ta fara buɗe idonta a kan na Hamza. Zabura ta yi ta ƙanƙame Inna. Inna don Allah ki ce ya tafi, wallahi shi ne. Inna shi ne, wayyo Allahna, don Allah, wa ya kawo shi ne? Me ya zo yi a nan? Don girman Allah ba na son ganinsa, na tsane sa. Don Allah ka tafi. Duk gaba ɗaya Adda ta zame musu kamar mahaukaciya. Sai birgima take yi. Inna kam bata ma gane me take nufi ba, don gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ganin halin da 'yarta take ciki addu'a kawai suka rinƙa yi mata. Hamza kam gefe ya koma jikinsa a sanyaye, duk bai taɓa tsanar kansa irin na yau ba. Da ƙyar Adda ta dawo cikin hayyacinta, sai dai banda kuka babu abin da take yi. Da taimakon Inna ta koma kan sallayar da ta shimfiɗa suka zauna. Sai a lokacin Inna ke tambayar Abdulmajid me ke faruwa. Da ƙyar ya sanar da ita duk abin da ke faruwa. Tun daga lokacin da ya karɓi suweta yake bincike, har ran da ya je da Jiddatul Khairu gun Hamza. Inna kanta jikinta rawa yake yi, zuciyarta cike da baƙin ciki da takaici, da wani ciwo da bai warke ba, yau take jin sa sabo a ranta. Kallon Hamza da ke tsaye yana kuka kamar yaro ta yi a gefe, sai lokacin ya zo har inda Inna take ya tsuguna a gun, ya fara ba ta haƙuri. Sai lokacin ta samu hawayen idanuwanta ya fara saukowa. Don girman Allah ku yafe ni, wallahi ba fasiki ba ne ni. Na san bai zama lallai ku yarda da maganata ba, amma ina so ku san ƙaddara ce ta gifta tsakanina da ita. Wallahi ba halina ba ne. Tun da ya soma magana Inna kam kallonsa kawai take yi, don bata ma san me za ta ce masa ba. Shiru ne ya biyo baya na kusan minti 10, kafin Inna ta ce ni kam na yafe maka duniya da lahira, komai ya wuce. Sai lokacin ya ɗaga ido ya kalli Inna, kana kallonta ka san dattijuwar arziki ce. Ai ko bai san lokacin da wasu sababbin hawaye suka zubo masa ba. Godiya ya rinƙa yi mata. Kallonsa ya koma ga Adda da suna haɗa ido ta yi saurin rintsa idonta. Bai ma san ta ina zai fara ba, don bai san ma mai zai ce mata ba. Cikin sanyin murya ya fara ba ta haƙuri yana neman gafararta, amma ko buɗe idonta ba ta yi ba, sai hawaye da yake bin kumatunta. Yana jin sa har ya gama magiyarsa amma ko kula sa ba ta yi ba. Abdulmajid kam ya zama ɗan kallo, ya zama a gun sai tausayin Inna da Adda da yake kuma shigarsa, abu kamar wasa, amma Adda ta ƙi buɗe ido bare ta yi magana. Jiddatul Khairu ce ta fito daga ita sai famfas da ta gama juya fauda a jikinta, duƙul-duƙul take tafiya, shi kam banda kallonta babu abin da yake yi. Tabbas wannan jininsa ce, ko tambaya babu. Tabbas Allah da iko yake. A duk inda ya so jikin Inna take ƙoƙarin zama. Adda kam da sauri ta sa hannunta ta tura ta ta faɗi. Ihu ta tsala. Inna ce ta yi saurin ɗaukar ta tana rarrashinta. Da ƙyar ta yi shiru har zuciyarsa ya ji abin da ta yi mata, amma babu yanda zai yi. Yana ta bin su da kallo kawai. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.